Amerika da ƙarfinta ta fi kowace ƙasa a duniya ƙarfin soji. Amma tun 2001 da Bush ya yi declaring war against terror, da aka shiga Afghanistan, sai da aka yi shekara 20 ana yaƙi. Nawa ne Afghanistan take? Da America da Allied Forces da NATO, duk waɗannan ƙasashen na Turai suka haɗu aka je Afghanistan. An ci yaƙin. Ƙarshe guduwa suka yi suka dawo suka bar su. Abinda aka je a yakan haka aka dawo. Yanzu gwamnatin Taliban ta dawo. Kar ka ɗauka yaƙi abun wasa ne haka kawai. Ka dubi ƙarfin Rasha. Lokacin da za a fara yaƙi da Ukraine, shugaban Rasha ya ɗauka kawai ana zuwa 48 hours yake cewa za mu gama mu karɓe Ukraine. Yanzu an yi shekara guda da wata guda ana yaƙi. Akwai alamun ko cikin babban birnin ba isa ba. Sannan wannan yaƙi yanzu ya shafi duk duniya, ba ya shafi Rasha ba ne kaɗai ko Turai. Duk duniya tana jijjiga da wannan yaƙin. Ɗaya daga cikin musabbabin yunwan da ake a duniya, dalilin yaƙin Rasha da Ukraine yana ciki. Saboda Ukraine tana cikin ƙasashen da suka fi kowace ƙasa a duniya yawan noma na alkama da shinkafa. Galibin yawan duniya kuma sun dogara da alkama ne da ake kawa daga Ukraine. Don haka duk tsadan da abu ya tashi na abinci, sakamakon wannan yaƙin ne. Ƙasa ɗaya, Saudi Arabia, lokacin da ta yi declaring za ta yaƙi a Yaman da Houthi. Houthi ba gwamnati ba ne, ƙungiya ce ba kawai ta 'yan ta'adda, ƙungiya ce, ba gwamnati ba ce ta ƙasar. Amma tun da Saudi Arabia ta gayyato Pakistan, ta gayyato United Arab Emirates, ta gayyato sauran ƙawayenta, aka haɗu aka haɗa sojoji da kayan yaƙi aka fara yaƙi, har yau ba a gama yaƙin nan ba. Sai dai kawai aka ce yanzu a zauna a yi sulhu, saboda an fahimci yaƙin ba zai yaƙi. Kar ka ɗauka, ballantana gwamnati da gwamnati, ƙungiya ce kawai fa. 2009 da aka ce za a yi yaƙi da Boko Haram a nan Najeriya, tun lokacin da aka yi declaring, shugaban ƙasa na lokacin ya ce, "We'll finish them all." An gama yaƙin Boko Haram har yau? Yau shekara nawa? Tsakanin gwamnati ne fa da ƙungiya ɗaya. Yaƙi masifa ne. Ka san ranar da za ka fara, amma wallahi baka san ranar da za a gama ba. Bala'i ne yaƙi. Kar ku neme shi, kar ku tsokano shi. Duk wanda zai tsokano yaƙi, ku tsai da shi, ku gaya masa. Idan ya ƙi shi, ku yaƙe shi akan ya jawo muku yaƙi. Allah ya tsare mu. To Allah ce, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf. Za mu jarrabe ku da wani abu na daga tsoro, wal ju' da yunwa. Yunwa, kamar yadda na ce, ko dai rashin abincin, ko kuma ga abincin amma kuma ba halin saya. Ita yunwa tana ɗaya daga cikin jarabawa da take sa ɗan adam ya zama abin tausayi. So da duk ƙarfin ɗan adam ya dogara ne ga abin da ya ci ya sha tukun kafin ya iya komi. Idan babu abinci, shi yasa security a rayuwa manya-manyansa guda biyu ne: da security na lives and property, sai kuma food security. Security na lives and property shine a ce kana da rai kuma dukiyarka ta zauna lafiya, ba wanda zai kona maka, ba wanda zai kwashe maka. To daga wannan fa sai food security, shine abin da yake cikin cikinka da zai riƙe ka ka rayu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yakan saukar da jarabawa ta yunwa, kamar yadda na faɗa na farko, idan kun yi laifi sai Allah ya jarabe ku da yunwa. Shi yasa ya ce, wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'amillah. Wata alƙarya ce Allah ya bata zaman lafiya da aminci da arziki. Ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan, ta ko ta ina arziki, ta sama da ƙasa, da ta ko ta ina, ta hanyar kasuwanci arziki yana shigowa cikin garin, ta ƙasa noma yana, ta sama arziki yana zuba, ta ko ta ina arziki. Fa kafarat bi an'amillah, sai suka yi wa Allah butulci akan ni'imarsa. Ba su gode wa abin da suke da shi ba, su gane cewa daga wurin Allah yake ba.
Sun kuma itirafi, sun kuma nuna wa Allah godiya ba. Shine sai Allah ce bari ɗanɗana muku, sai Allah ya saukar musu da tsumagiyar libasal ju'i wal khawf, sai Allah ya kawo musu yaƙi kuma Allah ya kawo musu yunwa. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce mutanen Fir'auna da suka yi tsiya, sai Allah ya saukar musu da azaba. Ɗaya daga cikin azabarsa shine ya saukar musu da yunwa. Walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinin, shine a hana ruwan sama. In aka hana ruwan sama ko ba za a samu cimaka ba. Sannan dalili na biyu shine Allah yakan iya sa ko kuna da imani sai Allah ya saukar musu ku da bala'i na yunwa. Shi wannan Allah yakan yi daga lokaci zuwa lokaci, saboda ɗaya daga cikin hanyoyinsa ne na jarraba bayi. Ku ɗan wahala, waɗansu su mutu, waɗansu su yankwane, waɗansu kamu da cutuka, waɗansu su yi wane ne, wanda suka mutu Allah ya san inda zai ajiye su, wanda suka yi wa haka dai. Jarabawa ce daga Allah, wanda ba dole ba ne Allah ya gaya maka me yasa. Kuma inna rabbaka fa'alun lima yurid, abin da yake so shi yake yi, saboda ya nuna muku ne zai iya fa, don haka sai ku koma ku yi ta tuba. To sai Allah in ya ga dama sai ya ɗauke. Amma wannan kan in Allah ya ga dama yakan yi shi ko ba ku yi laifin komi ba. Misalin da zaka gani akan wannan shine abin da Allah ya gaya mana dangane da Annabi Yusufu alaihi salam. A zamaninsa an saukar musu da bala'i na yunwa. Aka yi yunwa ta shekara 7, mummunan yunwa. Thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun. Haka aka yi shekara 7. Wannan dalilin yasa Allah ya sa Annabi Yusufu alaihi salam ya zama ƙwararre a harkar tattalin arziki da kuma tsumi da tanadi. Kuma sai Allah ya sa ya zama annabi kuma ya zama minista a ɓangaren budget and planning. To wannan abun ya sa aka yi tanadin abinci, aka riƙe, aka daina exporting. Sannan aka yi ta noma, saboda tun daga farko aka yi mafarki aka hango saura shekara 7 a yunwa, sai ce to a yi noman shekara 7, in ba abin da za a ci ba kar a fitar, kar a sayar. Shine aka yi ta tarawa, aka cika rumbunan gwamnati, aka cika ina mutane masu yi a gida su tara ko ajiye, za a yi yunwa na shekara 7, kuma sai da aka yi. Mu muna da wanda zai gaya mana cewa za a yi yunwa shekara kaza? Ba mu da shi. Shi yasa in yunwa ta zo kawai illa ma sha Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. To amma a yanzu ƙwararru sun yi hasashen cewa damunar bana da ta yiwu damunar baɗi ba za su yi albarka irin ta bara ba da ta bara waccan. Wannan bincike ya nuna saboda wannan matsalar ta ɗumamar yanayi. Wannan matsalar ta ɗumamar yanayi ana ganin ta kaman wasa, tana ta cin duniya, amma lokacin da za ta yi wa duniya kirif, saboda yawan abin da muke komi a duniya automobile ne, hayaki na fita, kamfanoni na fitar da hayaki, komi duk wannan abin da ake fitarwa shi ke dunkulewa a sama. In ya dunkule a sama kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce afara aitumul ma alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min almuzn am nahnu almunzilun. Wannan almuzn din da zai ɗauko ruwan ya kawo albarkar, sai aka gurɓata shi da waɗansu abubuwan da in ya zo dole zai sa ruwan ba zai zuba yadda ake buƙata ba, zai yi amfani da albarka yadda ake buƙata ba, ko oxygen inda zai yi yawo wanda shine namu kuma shine na tsiron, shi kuma bai da kyau, ya gurɓace, dole ya shafi duniya.